Abu guda huɗu mutane suke dubawa wajen aure. Shi ko aure ana yin sa ne wato akan duba halin da irin yaron da za a samu, ana nema masa uwa ne ta gari. Abinda za ka duba kenan a lokacin da ka ga mace kai sha'awa za ka aure ta, to ka dube ta a matsayin za ta iya zama uwa ta gari ga 'ya'yanka. Idan namiji zai auri mace, ana son a dube shi a matsayin zai zama uba na gari game da 'ya'ya, domin saboda gaba wajen tarbiyya za a samu tarbiyya ko ba za a samu ba. To shine a wannan hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana auren mata saboda abu guda huɗu. Ana auren mace saboda abu guda huɗu mutane suke dubawa. Ya ce limaliha, akwai mai auren mace shi abin da yake dubawa dukiyarta, tana da dukiya, wannan shi ja hankalinsa akan ya aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyu shine li hasabiha, saboda irin matsayinta da take da shi a cikin jama'a. Babanta yana da wani matsayi na sarauta, na girmamawa a cikin jama'a. Shi burinsa kenan ya ce ya aure 'yar gidan sarki wane, ya aure 'yar gidan shugaba wane, ya aure 'yar gidan babban mutum wane. Wani kuma li jamaliha, manzala sun mace wani kuma kyanta yake dubawa, ai kyakkyawa ce, fara ce kyakkyawa, baka ce kyakkyawa, ya ga kyan fiskarta, ya ga kyan tsayuwarta, to shi abin da ya dame shi kenan, kyau yake dubawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kuma idan zai aure, addininta yake dubawa. Akwai ta da addini, tana zuwa islamiyya, ta haddace rabin Alkur'ani, an yi mata sauka, ta yi musabaka, kullum gata a cikin hijabi da niƙabi, tana azumin Litinin, tana azumin Alhamis, ba a ganin bayyana jikinta a kan titi. To wani kuma abin da yake ba shi sha'awa kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to wannan na hudun shine wanda ya zaɓe, lallai shine zaɓo mace wanda idan ya aure ta to lallai insha Allahu za a samu 'ya'ya masu albarka da za su iya karɓan tarbiyya ta musulunci. Annabi sun na cewa wannan ita za ka aura, hannunka zai yi albarka. Idan wancan ana duba ta ne saboda suna da dukiya, to dukiyar ita kaɗai ba ita ce albarka ba. Idan ana ganin gidan darajar gidansu, shi kaɗai ba shi ne albarka ba. Idan ana ganin kyanta, shi kaɗai ba shi ne albarka ba. Albarka na tattare a ƙarƙashin addini gaba ɗaya. Idan mace tana da addini, to albarka ta gama haɗuwa insha Allahu. Wannan hadithi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Game da namiji kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan hadithin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Mutumin da ya zo neman aure a wajenku, manzo Allah sama yake cewa ku duba addininsa, Kun amince da addininsa, yana da aƙida, zai ɗora ta akan bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ɗora ta akan karantarwa na addini. To wannan shi ake nema, shi ne wanda in ya zo neman aure ake yadda da shi. Yana da addini, zai koya mata addini, zai koya ma 'ya'yanta addini, yana son sunna, ba mai gaba da sunna ba ne, ba mai ƙiyayya da sunna ba ne, ba mai tafiya hannun riga da sunnar Manzon Allah ba ne sallallahu alaihi. To lallai idan aka same shi haka yake, ya yi riko da addini, ya yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu, wa khuluquhu, kuma kuka binciki halayensa suna da kyau, ana yabon shi wajen halaye, yana da haƙuri, yana da yafiya, yana da karɓan uzuri, a to ku ba shi aure. Haka manzon Allah sama ya ce, ku ba shi, ku haɗa su, aure ya dace, an dace, an dace. Ita mace ga ta da addini, namiji ga shi da addini, ga shi da kyawawan halaye, yana da tausayi. Idan an ba shi ita zai yi haƙurin zama da ita, yana da kirki, ba zai batta da yunwa ba, yana da mutunci, ba zai ci mutuncin iyayenta ba, yana da haƙuri, ba zai ba ta uzuri akan abin da take yi wanda bai kamata ba. Irin wannan shi ya kamata a ba shi aure, sai a yi shekaru, a yi 'ya'ya, hankali a kwance, babu tashin hankali. Amma namijin da bayi da halaye, ba yi da haƙuri, ba yi da gaskiya, ba yi da kirki, ga cin mutunci, ga zalunci, ya bar mace babu abinci, babu sutura, babu kula da lafiya, da wannan ba mutumin kirki ba ne. Komin addininsa ba mutumin kirki ba ne. Addini ba shi kaɗai ake dubawa a ba namiji aure ba, ana duba halaye ne. Domin ita matar da zai aura, amfanin da za ta samu aurensa shine halayensa. Domin mace idan ta auri namiji mai halaye, to ta shiga gida, gidan aure, gidan sai ya zama mata kamar wata 'yar ƙaramar aljanna. Idan mace ta shiga gidan aure ƙarƙashin hatsabibin namiji wanda bai san mutuncinta ba, bai san haƙoƙuwanta ba, bai san mutuncin iyayenta ba, sai zamanto ta shiga gidan kamar ta shiga kurkuku ne, sai rayuwarta ta ƙare a wulaƙance. Shi sa manzo Allah ya ce a tsare mata haƙƙinta, a duba mata mai addini, a duba mata mai kyawawan halaye. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, ya ce illa taf'alu, idan auren da kuke yi in ba irin wannan kuke haɗawa ba, ana haɗa aure ba addini ake dubawa ba, ana haɗa aure ba halaye ake dubawa ba, to Annabi na cewa sama takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a bayan ƙasa, za a samu mace-macen aure, za a samu hayaniya a gidan aure, za a samu kashe-kashe a gidan aure, za a samu fasadun arid, za a samu barna mai yawa. Shi bai san mutuncinta ba, ita ba da san mutuncinsa ba, ba addini aka duba aka haɗu ba, dukiya ce aka duba aka haɗu, ko girman gidansu aka duba aka haɗu, ko kyau ne aka duba aka haɗu, to duk waɗannan za su watse, ba za su yi albarka yadda ya kamata ba. Da auren da za a samu albarka har a zo a yi tarbiyya, Nan gaba za mu zo mu ji ya ake yin tarbiyya. To 'ya'yan da za a samu a musu tarbiyya, tarbiyya ta shiga, to sai an tanade su. Wannan shine abu na ɗaya na hanyar da ake bi a samu 'ya'ya masu albarka waɗanda za a musu tarbiyya. Abu na biyu shine al-ikhtiyaru ala asasil asli wa sharaf, zaɓen mace akan asali, a duba asalin mace.